الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر، ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kama wannan yammaci na Litinin 13 ga watan Ramadan a hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wacce ta yi daidai da 2 ga watan uku na miladiya shekara ta 2026. Muna cikin wannan babbar mu'ujiza ta Annabi alaihi salatu wassalam, wacce take da munasaba da wannan wata na Ramadan, kuma muna cikin wannan sura, Suratul Ikhlas, sura mai sunaye da yawa saboda tauhidi kadai take karantarwa. Tun daga shekaran jiya muna ta yin kiwo a cikin wannan sura, kuma yau ɗin ma dai za mu ci gaba da yin kiwo a cikinta, saboda shi kiwo a cikin wahayi to madadi ne, kowa da irin madadinsa, kowa da irin madadinsa, kowa da irin madadin da yake samu a cikin nassoshi na Allah. Ita wannan sura, kamar yadda jiya an gama karanta ta, sai dai ƙarin bayanai cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala shine wanda siffofin nan suka tabbata a gare shi, kuma ba za a sami na biyun Allah ba wanda zai siffanci waɗannan siffofi ya zama ya misalta lamarinsa da Allah. Ai laisa ka mislihi shay'un, shi Allah babu wani abu da ya kamantaceceniya da Allah. Ya zo cewa haƙiƙa sanin ma'anar wannan sura ta Suratul Ikhlas, to wanda duk ya santa ya shiga aljanna bayyananniya, wato aljanna ta yanzu yanzu kafin a je ta in anjima, ita ce wato jannatun hadira. Saboda mutum idan ya san wannan ma'ana ta qul huwallahu ahad, haƙiƙa ya shiga aljanna a take. Saboda me? Saboda ita aljanna, me ake kira aljanna ne? Abinda ake ma'ana a aljanna, mutum ya samu abin da ya dace da sha'awarsa kuma ya dace da hankalinsa. Wanda dai ya samu abin da ya dace da sha'awarsa kuma ya dace da hankalinsa, to wannan zai shiga cikin aljanna ta irfani. Shi dai hankali, kullum abin da hankali yake nema ya gamu da amintacce wanda zai iya bashi ajiya, kuma in ya ba da wannan ajiya, ran da duk ya zo nema zai samu wannan ajiya an ajiye masa ba gara ba zago. To shine wato ma'anar abin da ya dace da hankali kenan. Ita kuma nafsu, babban abin da take nema ta samu gurin biyan bukatarta. To dama a aljanna Allah Tabaraka wa ta'ala ce walau biya ma yashtahihi al-anfus wa lakum fiha ma yashtahihi al-anfus wa taladdu al-ayun.
A cikin aljanna akwai abin da rayuka suke so da kuma rai yayi fari. To saboda haka ita wannan sura, wanda dai ya santa, ya san ma'anarta, to zai ji shi ya san Allah, kuma ba shi da buƙatuwa zuwa wani Allah ma. Idza wajadta ma yuwafiqu shahawataka, idan ka samu abin da zai dace da sha'awarka kuma bai dace da hankalinka ba, to baka samu aljanna ba. Dole sai an samu abu biyu gaba ɗaya, abin da ya dace da hankali da abin da ya dace da sha'awa. Idan mutum kuma ya samu abin da ya dace da hankalinsa, bai samu abin da ya dace da sha'awa ba, to nan ma bai samu aljanna ba. Amma idan bawa ya samu abin da ya dace da hankalinsa, ya dace da sha'awarsa, to ya shiga aljanna hadira. Domin shi mutum abubuwa ne biyu a jikin ɗan adam: akwai hankali, akwai nafsu. Hankalinsa, abin da hankalinsa yake nema ya samu wato amintacce wanda zai bashi ajiya, kamar yadda muka taƙaita bayani. Ita kuwa nafsu tana neman inda za a bata sha'awoyinta, shine abin da ya magana. Sannan nafsu tana nema zuwa wato wadatacce. Allah ku shine wadatacce mai bayarwa. To zuciya abin da take nema kenan, wanda za ta rataye dukkanin kwaɗaye-kwaɗayenta ta samu a gurinsa. Don an samu haka, shi kenan an samu abin da ake nema a aljanna. Ya kawo a nan shi ɗan adam kamar yadda yake neman amintacce har kullum, ko da mu'amala za ka yi da shi a kayansa, ko yaro zai ɗauke ka, ya fi son ya ɗauki amintaccen yaro, ko da shi ba amintaccen ba ne, ya fi son ya samu amintacce, kuma ya samu wanda nan gaba ko da wani abu ya karye masa zai iya samun gudunmawa daga wannan. To sanin Allah, idan ka san Allah, to za ka samu Allah amintacce. Allah amintacce ne cikin duk abin da ka bashi ajiya, yana nan wannan abu. Domin ta yi wa wajadu ma amilu hadira, kamar ya amal misqala zarratin khairan yarahu. Kaga shi ajiya a gurin Allah tana nan dindindin, ba gara ba da wuri. Za ka same shi ya kare maka abin da duk ka bashi ajiya, shi Allah ɗin. Shi sa hankali ya yarda da mai amana. Ko da taron al'umma ce ta wata rabi'a ko wata mujtama'a, idan aka zo aka ce ana neman ma'aji wanda ba shi da komai, baya sana'a komai, bai aje komai ba, kuma ana tsoron za a bashi wannan abin ya halaka, anya ku shine ma'aji? Ba shine ma'aji ba. To shi Allah yana da komai, kuma duk abin da aka ajiye masa za a same shi ba gara ba zaune. To lalle wanda ya san Allah ta wannan sura, to zai yarda da Allah, Allah amintacce ne, dan duk abin da aka ajiye masa yana nan, kuma kararren abu ne har abada. Kuma za ka same shi wadatacce. Dama ya ce mutane gaba ɗaya su ai talakawa ne, ya yi nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid, in yasha yuzhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid. To wannan kenan. Izan daga Islami ce, tun daga haka ne kuwa, man Arafa Allah, duk wanda ya san Allah, to ya samu muradinsa. Amma sauran alihatu da kafirai suke bautawa, akwai wannan ba wannan, bari dai shakku ne kawai a ciki ko taraddadi a cikin zuciya. Saboda haka ashe wannan sura tana bayyana mana siffar Rabbul Izza. Yace hal hunalika ilahun akhar yattasu bi hadhihi sifati? Shin allolin da kafirai suke da'awa suna da su, akwai wanda ya tattaro irin wannan siffa? Amsa la. Saboda haka to samuwar wani ubangiji ba Allah ba, wannan abu ne korarre. Fa'alimat anna hadha alwahida alladhi huwa al-aminu alladhi tudau indahu alhasanatu. To lalle zuciya sai ta san wannan amintaccen sarki wanda za a samu ajiyayyun hasanatu a gurinsa, wa huwa al-ganiyyu, shine wadatacce, Allazi ta'allaqa alaihi al-atma'u, wanda duk sa rai ya rataye gare shi. Huwa hadha al-wahid faqat. To wanda ko zai ma haka shine ƙwaya ɗayan nan kadai, shine Allah. La yujad lahu thani, ba a samun nabiyinsa. Shikenan, in ka san haka, amintacce kuma wadatacce kuma wanda buƙata take biya da shi shine as-samadun nan, fastarata, ka huta. To Allah ya hutar da mu. An taɗalluba ayi shayin, daga neman koma menene. Fa hadha dukhulul lil janna, fa hadha dukhulul lil janna, wannan shine shiga aljanna hadira. Man Arafa Allah dakhala jannatan hadiratan la yahinnu ma dama fiha ila aljannati almustaqbila. Wanda ya san Allah ya ƙara Allah, to da waccan ma da wannan din duk ɗaya ne. Shine ban da ya ce ai khalastu min al-ishraki wa shakki wal wana, na kuɓuta daga shirka da kokonto. Qalar rusuluhum afillahi shakkun, ma'aika sun gaya wa mabiyansu, shin al'amarin Allah akwai kokonto? A'a, ba kokonto. Allah Allah ne kuma akwai Allah. Saboda haka khalastu min al-ishraki wa shakki wal wana, na kuɓuta daga wato shirka ga Allah da kokonto al'amarin Allah da lalaci, na kuɓuta. Izuwa ina? Sai ce ila jannatil irfani, zuwa aljannan nan ta irfani. To kul huwallahu a cikin ta ake samun irfani. Allahu ahadun kawai, ba na biyu. Kullu shay'in halikun illa wajhahu. Wato yana cewa kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhil jalali wal ikram. To wannan kenan janna hadira. To wannan ƙarshen bayanan da ya zo cikin wannan littafi kenan na firiya da tafsiri cikin wannan sura ta Ikhlas. Sai sura ta gaba, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق.
Allahu akbar, wala ilaha illallah, Allahu akbar, wallahu akbar, walillahi alhamdu. Wannan sura makiyya ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana Makka aka saukar masa da ita. Sura ce mai aya 5, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Allah ya umarci manzansa masoyinsa, ya ce: "Ƙul ya Muhammadu, ya masoyina abin soyayya, ka ce a'udhu, ina neman tsari, bi rabbil falaki, da ubangijin falak mai bayyana." Falaku da abin da yake cikin duhu sai falaka, sai ya haskaka, shine falaku. Kaman asuba kenan, kaman bullowar rana kenan, to shine falak. Wannan neman tsari da ubangijin mai bullo da asuba, mai bullo da rana, wato ina neman ya tsare ni. Ya ce dalilin saukar wannan sura da ita da suratul Nasi, wadda za a karkare ƙur'anin da ita, a sake komawa a to ɗaya wa rami ai an sauka dawowa la'i shauƙi wa bifika la yashbihi siwa hululi warce halifi. Soyayya ta da shauƙi na cikin ka ba na warkewa, fata na in sauka in dawo, in sauka in dawo, in sauka in dawo. A alƙur'ani kenan. To dalilin saukar waɗannan surori, kamar yadda hadisai suka tabbatar kuma littattafan malamanmu suka tabbatar da wannan hadisi haka yake, an yi wa manzan Allah sihiri. An yi wa manzan Allah sihiri. Akwai wani mutum da ake kiransa Labidu ɗan A'asam, ba Yahude ne. Daman su Yahudawa maƙiya manzan Allah ne tintin tintini, kuma annabawan nasu ma ba su bar su ba. Kai hatta annabin da suke intisabi da shi, annabin Musa, sai da suka ce arina Allah jaharatan, suka ce zancen da Allah yake da annabin Musa wai rufa rufa ce, rufa ida ne, su ba su yadda ba, inda gaske ne su ma su ga Allah. To saboda haka wanda ba su bar annabin nasu ba, suka kashe annabi Zakariya, suka kashe annabi Yahaya, Suka yi ƙoƙarin su kashe Annabi Isa, Allah ya daga shi zuwa sama. Ta yaya za su bar bayan Allah musu ya manzo Allah, wanda suka yi muhawalar cutar da manzo Allah, suka yaudari manzo Allah a Madina, suka haɗa kai da kafirai? Duk za mu zo wanda dama cikin wannan sura za a gane me ya ɗauke su akan haka. Hassada ce, kuma surar nan ta kama gana hassada. A dai biyo mu ajiyar da aka tattauna akan lamarin, ka fahimci Ƙur'ani tukuna. In za ka rayu a duniya, ka yi ƙoƙari ka fahimci Ƙur'ani, ka fahimci saƙon Ƙur'ani, ka fahimci yaran Ƙur'ani, usulubin Ƙur'ani. In kai haka, billahi azim, sai ka gama lafiya, ko ka fara ma kai ba. To saboda haka wannan bai gudu yayi wa manzon Allah sallallahu, kuma wannan malamai suke da faɗakar da mu cewa kada mutum ya kuskure ya ce shi ya fi ƙarfin kowa. Ba haka bane. Ka dai nemi tsarin, tun da Allah ya ce ka nemi tsarin, ka nemi tsarin. Allah shine mai halitta, to ka nemi tsari daga Allah, Allah ya tsare ka, kamar yadda sura za ta yi bayani. Shi wannan bai gude a Madina yake, ya ɗauki wani abu daga cikin gashin manzan Allah, aka haɗa kai da wani hadimi na Annabi, aka nemi gashin manzan, kowane kulli guda ɗaya daga ciki aka soke shi da allura, aka soke shi da allura a bisa wannan siffa da aka yi. Saboda haka shi wannan Labid ya je aikata abin da zai yi na sihiri, kuma ya yi tofi da shi da wasu yaransa na zaɓibarsa. To wannan kamar yadda hadisi ya tabbata, kuma nan mu sani a cikin fira da tafsiri muke, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi kamar rashin lafiya haka mai tsanani. Saboda haka yana cikin wannan rashin lafiya, mala'ika Jibrilu ya zo. Shi mala'ika Jibrilu da wani mala'ika ɗaya. Mala'ikan sai ya ce da Jibrilu, "A wannan bawan Allah, wannan mutumin, me ya same shi kenan?" Manzo Allah kenan ana nuna manzo Allah wannan surar ta kaman tamsili, misaltawa. Aka misalta masa, ɗaya ya zo da sigar tambaya, kuma ɗaya ake tambaya, wannan mutumin da ya same shi? Da annaba ake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ɗaya mala'ikan ya ce, "Ai masihirci ne ya sirce shi." Sai ɗaya mala'ikan ya ce, "A to waye masa sihirin kuma?" Sai ya ce, "Ai Labidu ne ɗan Asan, shi ya masa wannan sihiri." Saboda haka sai mai tambaya ya ce, ɗaya mala'ikan kenan, Allah yana turo mala'iku da sigar mutane kamar yadda ya tabbata tun a cikin Bani Isra'ila, kuma za a ga a gaban manzan Allah ma mun karanta hadisi, suna zaune, mala'ika ya zo manzan Allah. Saboda haka sai ɗaya mala'ikan ya ce, "Ta to a ina ake sihirin?" Sai wanda yake ba da amsa sai ya ce, "Ai sihirin da aka yi masa yana a cikin wata rijiya aka jefa kulle-kullen guda 11 a jikin zare da alamar kakin zuma, kuma rijiyar Zi'arwana." ZR1 sunan rijiyar kenan, ZR1. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana jin su. Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan ya gama jin su, sai ya kira Sayyidina Aliyu. Da ya kira Sayyidina Ali ya ce, "Je ka rijiyar ZR1, ka shiga wannan rijiya." Sayyidina Aliyu ya shiga cikin wannan rijiya, ya samu wannan rijiyar ma saboda abin da aka yi tsatsibar, rijiyar ta zama kamar ja, kamar jini haka, ko ruwan lalle, saboda wannan abin da ya narke a ciki. Sai na Ali ya fito da wannan sura da aka yi kamar yadda muka yi magana, ya ga zare an kulla shi ɗauri 11 da allura kowanne a jiki, ya ɗauko ya zo da shi gurin manzo Allah. Sai mala'ika Jibrilu ya dawo. Da mala'ika Jibrilu ya dawo da waɗannan surori guda biyu, Qul a'udhu bi rabbil falaq da Qul a'udhu bi rabbin nas. Dama ayoyi 11 ne su, wannan biyar, wannan shida. Saboda haka aka kawo waɗannan surori a kamar yadda yake adadin waɗannan ƙulle-ƙulle guda 11. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yana karanta aya ta farko, Qul a'udhu bi rabbil falaq, sai kaga kulli ɗaya ya warware.
Fitila ta allura ta fita daga jiki. Har ya gama karanta waɗannan surori guda biyu, aya 11, take Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya miƙe ya warke, kamar ma bai yi wannan rashin lafiya ba, kamar yadda wannan karatu ya zo. Annabi ya shiga cikin nishaɗinsa kamar an warware shi daga cikin wani kulli. Saboda haka kuma an ce manzo Allah ya ɗau mataki akan wannan hadimi da ya ɗebi kayayyakin manzo Allah na matajin manzon Allah da sumar manzon Allah da aka yi wannan abu. Annabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗau mataki a kai, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce kawai a ƙyale shi, tunda ni Allah ya bani lafiya. Kuma su Yahudawa daman ba sabon abu ba ne, ba sabon abu ba ne wannan abun nasu. Ai mun karanta bai Yahudi yadda tewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sammu a jikin kafar akuya, mun karanci wannan. Saboda kullum muhawala suke, ma'ana muhawala suna ta fafutukar sai sun ga bayan manzon Allah. To da aka ce manzon Allah ya ɗau mataki ga wannan, sai ya ce a'a, tunda Allah tabaraka wata'ala ya kare ni daga sharrinsa, ba sai na motsa wata fitina ba. To wannan tafsiri da Shakal Islam yayi hadisi ne wanda Imam Bukhari ya fitar da shi a cikin sahihin littafinsa daga sai da Aisha, Allah ya kare da gare ta, ta kawo wannan magana, ta ce an yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sihiri kamar yadda dai karatu ya gabata da irin abubuwan da aka sihiri din. Ya zo a cikin Sahih Bukhari a cikin Kitabun Ɗibbi, baban nan na magana sihiri, hadisin 5766 a cikin Sahih Bukhari. Imam Suyuti ya fitar da wannan a cikin Durrul Mansur, ya ciro shi daga Imam Bayhaqi a cikin Dala'il, daga sai da Aisha, Allah kare da gare ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da wani yaro ba Yahude ne, ya zo ne manzon Allah hidima, ana kiransa Nabiru dan Asam. Tun da Yahudawa suka ga wannan ɗan uwa nasu ba Yahude kamar ya samu shiga a gurin manzon Allah, sai suka dinga lallaminsa da ba shi wani abubuwa kamar na duniyanci, saboda ya samo musu wannan abin da za su yi wannan sihiri. Saboda haka ba su gushe ba suna jan hankalinsa har sai da ya ɗebo wannan al'amari aka yi wannan sihiri. Wa kana Nabi sallallahu alaihi wasallama yazubu, cikin nassin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallama a lokacin ya yi rashin lafiya, kamar ma haka yana ramewa haka, kamar yana ramewa, amma bai gano abin da yake damunsa ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallama yana nan wani dare yana bacci, sai mala'iku guda biyu suka zo suka faɗa abin da muka yi bayani ɗin nan, tambaya da amsa har wannan abu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tura ainihin Sayyidina Aliyu ya fito da wannan. Wal Mustafa sallallahu alaihi wasallama mata cikin tafsiri, shi manzo Allah ya kasance sara kullama arada an yanama, tun daga lokacin da aka saukar da wannan da nasi da kake ganin an nace mata, kul huwallahu da falaki da nasi, zaka ji an nace musu, ko falaki da nasi, wala a'udhu bi rabbil falaq, wala a'udhu bi rabbin nasi. To manzo Allah tun daga lokacin idan ya zo bacci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana karanta kul huwallahu, yana karanta falaki da nasi, sai ya tofa a sauran jikinsa sallallahu alaihi wasallama. Ma'ana addu'a ce ta bacci ta tsari. Duk mutumin da ya riki wannan, kamar yadda za mu samu, to babu wani mahasadi ko maƙiyi ko mai tsafi ko maye ko wani mai tamfi da zai samu nasara a kansa. Yawa haka wannan ya zo a cikin Sahihul Bukhari daga sai da Aisha, Allah ya ƙara ya gare ta, ta ce Annabi alaihi salatu wassalam yana daga cikin halayyarsa Idan ya zo kwanciya a shimfiɗarsa a cikin dare, sai ya tattaro tafukan hannayensa, sai ya tofa waɗannan surori guda uku, ƙulhuwallahu da Falaki da Nasi. Idan mutum manzo Allah ya haka, sai ya shafi jikinsa gwargwadon inda hannunsa ya kai. Yana farawa da kansa ne in ya zo ya tofa din, sai ya shafi fuskarsa, sai kuma ya shafi jikinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam, ingantaccen hadisi a cikin littafin Imam Bukhari, a cikin kitabi da yayi akan falalar Alqur'ani, yayi babi akan falalar qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas, ko kuma qul huwallahu da Falaki da Nas. Hadisin na cikin Sahih Bukhari hadisi ne na 5018 daidai. Na fata mun ji wannan. Idan ka ji an karanta abu kaza ga falalarsa, ba iya labari aka baka ba. Eh, ba labari aka baka ba. Ai mun sha kawo irin wannan. A ce ana yin ruwa yau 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 da daddare, ko an kwan ana ruwa, ko an wani ana ruwa cikin dare kamar ƙarfe 10 haka ko 11, dama baka wani da ko sisin kwabo ba, sai ka zo wani mutum ya zo kuma yana da gaskiya, ka yadda ba zai ma ƙarya ba. Ka ce ni ko ba don kada takura ma ba, ɗazun nan na wuce can wajen kwana Tudun Wada, na tarar Dangote ya turo ana ba da zakkan miliyan 5 5, ba don kan takura ma ba, duk da dai ruwa ake yi, na ga ana ta zakka kuma ba layi, na ga ana ta raba zakka babu layi, miliyan 5 5. To ta yi ka tashi, ai zumbur za ka yi. To irin wannan ne yayin da aka gaya ma falalar abu, ba wai sai an ce ma to kai ma kai ba, shine abin da ake nufi. Wannan kaji da yadda sai da wujudi yake yi. Duk da ku Allah ya kare manzon Allah, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama misalta mana shi ake, amma hakikanin manzon Allah saninsa sai Allah. Lam ya'rifu ghairu ilahi. Ya zo ne an misalta mana shi, yayi aiki a aikace practically muka gani. Sallu kamar aitumuni usalli, saboda laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. In ba haka ba muka minan nas. Yanzu wannan duk abin ka ɗauka kai ake koya wa rayuwar duniya yawa, amma shi annabi ai Allah ya kare sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Saboda koda masu inkari a hadisai suna ganin hakan ba zai ba, a'a, an misalta ma ne saboda kai zaka iya gamuwa da a'adahu, to sai ka ci gaba da neman tsari ga Allah. Ya ce duk mutumin da ya dawwama haka ba, shekul islam ya kawo, ya ce man dama ala hadha, duk wanda ya dawwama da karanta kul huwallahu da Falaki da Nasi lokacin da ya zo bacci, la yadurruhu sihirun, ba wani tsafi da zai cutar da shi, wala ayyu amali sharrin, ko ma kowane irin aikin sharri ne ko si da bihi da aka nufe shi. Yace qul a'udhu bi rabbil falaq. Walamma kana hadhihi al-mawjudat, idan an ce me falaku, Shawul Islam ya dawo magana kenan. Wai me falak din? Falak abin da ya fito ta cikin duhu ya zo fau ya yi haske aka gan shi ne falaku. Ka ɗauka rana ce, ka ɗauka farin wata ne, ka ɗauka asuba ce da sauran bayyanar wuni. To da ya zama tunda maganar asalin halitta da ba na aboye take, Allah ya raka ba ta tun azaliya amma bata bayyana a fili ba. To tunda halitta ta zama gaba ɗayan halitta tana cikin nannaɗewa ta babu, Allah tabaraka wa ta'ala sai ya fitar da halitta ɗin daga cikin babu zuwa samammu. Su samammu ɗin nan suna da yawa. In an ce al-makhluqat, abubuwan halitta suna da yawa. Akwai alamul khalqi, wato halitta ta, wato halittu na halitta ta bayyana. Akwai kuma alamul amri. Ai abin da ya kira alamul amri, ai mulki da malakuti, mulki da masarautar Rabbul Izzati, ko kuma ka kira wasu gaibu da shahada, ɓoye da fili, ko ka kira wasu duniya da lahira, ko ka kira wasu abu mai wanda za a iya gani da kuma na ma'ana, wato hissi da ma'anawi. Domin akwai abin da ya kira alhissu, Akwai kuma al-ma'anawi. Malaman Larabci sun san abin da ake kira hissan wa ma'ana. Yawa, hissan wa ma'ana, abin da yake gashi a fili ana kiransa hissan, ka gan shi a fili. Akwai kuma ma'anawi. Yanzu idan an ga mutum, ga mutum, amma sai aka ce wancan mutum wato ya yi dariya ko ya yi kuka, ma'ana ce, ko ya yi farin ciki, ko wane yana bakin ciki, shi bakin cikin ba ganin sa za ka yi ba. To akwai hissi da ma'anawi. To dai wani kula shan khalaqana zawjaini. Wa in shi ta amma ka so ka ce abubuwan nan guda biyu da ruhi da jasadi ne. To lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya da wannan halitta daga cikin babu, cikin daren adamu, ya fitar da ita zuwa cikin hasken asbahin bayyana halitta, to Allah sai gaya manzan Allah a dunkule ya ce ce ne a'udhu bi rabbil falaq, ina neman ubangijin bayyanar da halitta ɗin nan, shi nake nema ya tsare ni, shine rabbus subhi, falaqas subu, wato kaman asuba ta bayyana kenan. Lamman shaqqal fajr, yayin da alfajir ya keto, wanta sharaf dawu, haske ya yaɗu, intisharan, in dai haske ya yaɗu, la yarju ila zalami, haske ba zai taɓa komawa duhu ba. Haza huwa subu, shine bayyanar asbahi. Allahu huwa allazi khalaqa hadha, Allah shi ya halicci wannan, to shine rabbil falaq din. To da Allah ya ce da manzan Allah ce ne ina neman tsari da ubangijin bayyanar da halitta, sai Allah ya ce
من شر ما خلق.
Daga sharrin ma khalaqa, duk abin da Allah ya halitta, mutum ne, aljan ne, aljani ne, ko ma meye ne abin da Allah ya halitta, tunda ya kawo ma, an yi ta galiban ne da gairar aqil. Amma idan aka ce ma daga mutum ɗin har ajan har ma ba su ɗin ba, daga duk sharrin abin da Allah ya halitta, to ma Allah ya tsare mu. Sai ya ce min sharri kulli ma khalaqa Allah Tabaraka wa ta'ala. Al mawjudatu ismani. Shawul Islam ya ce samammun abubuwa guda biyu ne. Ismun arin min sharri, akwai abin da Allah ya halitta su ba sa yin sharri har abada, su ba sharri a tare da su, ka alamul amri, kaman alamul amri ɗin nan, al'arwahun nan, su ba sharri a cikinsu. Wa ismun fi sharri, amma akwai wata kaso kuma ta halitta, ita akwai sharrori a cikinsu. Wa huwa alamul khalqi, shine alam duniyar halitta. Faliha ista'aza, saboda haka ne manzo Allah ya nemi tsari billahi da Allah min sharri ma khalaqa, daga sharrin abin da duk Allah ya halitta, mu ma Allah ya tsare mu. Sai Allah ya ce
ومن شر غاسق إذا وقب.
To kaga anan ya ce min sharri ma khalaqa, komai ya shiga ciki, amma kuma za a zo a yi takhasisi kuma a cikin abin da aka ce komai ya shiga ciki, to kuma sai a ɗebo wasu abubuwa wanda ta cikinsu aka fi yawaita kulle-kullen sharri. Sai Ƙur'ani zai gaya maka hatta lokutan da ake sharri, da aka fi yawaita sharri, wani lokaci ne. Sai ce wa min sharri ghasiqin, daga sharrin mai lulluɓe wannan dare, dare maɓoyar mugu. Ka san akwai dawo matakan dare ko? Shi yasa a ƙa'ida in duhu ya duhu, yanzu ala misali a wannan gari namu na Kano, duk inda ka aka ce an sa fitila, an sa fitila, an sa fitila, ba daidai bane da inda dindin yake kuma ba kowa baya son haske. Kulle-kulle na masu kulle-kulle, sai aka zo duk aka sa haske a layi, to an rage wannan kulle-kullen. To shi sa Allah ya ce to ka nemi tsari daga sharrin dare idan dare ya lulluɓo, idan dare ya lulluɓo. Kullum ma yajri min sharri, duk galibin abin da ya kullum ma yajri min sharri, duk abin da yake gudana daga cikin sharrori a cikin wannan halitta, Shaykhul Islam ya ce galiban mafi yawa yi dabbaru fi zalamin layl, galibi an fi kulle-kullen sharri cikin dare. To sai aka ce to shi kansa daren Abin da ya kullo na sharri, Allah ya mana maganinsa. Wali hadha khussa bi zalika alwaqt, khussa zalika alwaqt. Shi yasa aka keɓance wannan lokaci na dare bi zikir, aka ambace shi, shine gasikin idza waqaba, ai min sharril layli idza azlama. Muna neman Allah ya tsare mu daga sharrin dare idan daren yayi duhu. Allah ya ce:
ومن شر النفاثات في العقد.
Idan mun koma waɗancan hadisai da muka karanta na shi Labidu da zai wa manzan Allah wannan tofi-tofi, ya tattofa a jikin waɗannan zarurruka ƙulli guda 11, ya sa kakin zama, ya haɗa da gashin sayyidul wujudi, kuma ya yi wannan tofi. To akwai ‘'ya'yansa mata, ‘'yan mata da su aka yi wannan abu, su ne annafathati, masu nafas, ba nafasu na numfashi ba, domin a lugar Larabci akwai nafsun, nunun fa'un sinun, nafsun rai kenan. Akwai nafasun, nunun fa'un sinun dai again, nafasun numfashi kenan. Amma wannan nafahu fa'un ce, masu tofin sharri. Eh, ana tup tup tup. To duk mai tup tup tup, in kana Falaki da Nasi, kayi maganin tup tup ɗinsa, bai zai ma tup tup ba. Yawwa, shine nafasati, masu tofi, fil uqadi, a cikin kulle kulle, ga kukuda ne. Yawwa, daga kulle kulle shine as-sahara. Waɗannan ‘'ya'ya ne na Labidu waɗanda suke wannan tofi a cikin sihiri ɗin nan. To ya Rasulullahi, ce ne ka nemi tsari daga sharrinsu. Shi annabi Allah ya tsare shi. Yanzu karatu da mu ake. Sai ya ce:
ومن شر حاسد إذا حسد.
To kuma sai aka zo na ƙarshe. Shekul Islam ya ce, kaga wannan mai sunan, tun farkon sura an ce min sharri ma khalaqa wa min sharri ghasiqin idza waqaba wa min sharri nafasati fil uqadi. Kaman an tsaya haka, ai an tattara duk masharranta. Allah ya ce akwai ragowar ɗaya, shi yafi kowanne bala'i, mahasadi. Mahasadi, hasidu. Shi wannan harafi na hasidu, ha'un ne da alif da sinun da dalun. Idan an zo gurin malaman hisabi, hisabul jummal, ha'un yana ɗaukar takwas, alif yana ɗaukar ɗaya, ɗaya a tara da takwas, tara. Sinun yana ɗaukar 300, tara tara da 300. Sai dalun, shi kuma dalun gidan huɗu ne, 309 a tara da huɗu, 313. To adadin mursalai kenan, adadin mursalai, saboda sun fi samun ni'ima da falala da ɗaukaka. Duk wata ni'ima ta ƙare a cikin manzanni annabawa, sai in an sake delegating ɗin guda biyar, sannan a sake zaɓar ɗaya, Muhammadu Rasulullahi. Waɗannan 313 sun fi gamuwa da hasidu. Babu wanda ya gama da mai hassada gaba da gaba. Wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin minal mujrimina wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Manzannin Allah sun fi gamuwa da makiya mahassada saboda ni'imar su ta dabanci. Kuma duk wanda aka ɗan ɓantaran masa ni'ima, ba ta annabta ba, annabta an rufe. Kowace iriyar ni'ima ce, kamar yadda manzo Allah ya ce, ista'inu ala hajatikum bil kitman, ku dinga neman biyan bukatu a ɓoye a ɓoye. A kulle zi ni'imatin, duk wani ma'abocin ni'ima, komai kankantarta, mahsudun, yana da mahassada. Kuma haka ake fama da su. Kuma wasu mahassadan ko ka mutu sai sun bi zuri'arka da iyalanka da almajiranka da abin da kai sitabi. Hasada babban bala'i ne. Adadin ta 100 su suke muƙasati da wannan. Shehul Islam ya dawo cikin tafsiri yanwa, ya ce wa min sharri kulli hasidin idza zahara hasaduhu.
Idan hasadarsa ta fito fili, ya ce iza zikiral hasadu, idan aka ambaci mecece hasada, la yuzkaru dukkanin sharri, la sharra misal hasadi. Duk sharri, duk sharri gaba ɗaya, sharrori gaba ɗaya, ba sharri irin hasada. Wannan haka Sa'alibi ya fitar daga Hussein ɗan Fadl, yake cewa Allah cikin Alƙur'ani zakarallahu ta'ala shurura, Allah ya ambaci sharrori kala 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 na halitta, musamman fi hadhihi surata, a wannan ƙasan ƙasan halitta sharri kenan. Haka yazo a cikin tafsirin Sa'alibi, juz'i na 4, shafi na 453. Imam Nasafi ya faɗa, yace al-ista'azatu, neman tsari ɗin nan, min sharri hadhihi al-ashya, daga waɗannan abubuwa da aka lissafa a cikin wannan sura, ba da isti'azati min sharri ma khalaqa, bayan an ce ma khalaqa, kamar yadda muka faɗa, an ce ma khalaqa ba an gama kowa, an gama komai, amma sai an sake zakulo wasu. To ma hasada ita ce ta ƙarshe, saboda ita hasada duk da ta shiga ciki, amma sai an fito da wato ish'ar bi anna sharra haula'i ashaddu, ai sharrin waɗannan na ƙarshen da aka kawo su ne mafiya tsanani. Wa katama bil hasadi, kuma ya cika da hasada, saboda dai a sani annahu sharru hawo, wato duk abin da ya afku a baya da Labidin da ƴaƴansa da waye me yau sharrin hasada ne. Ba ka yi zo a cikin tafsirin Imamun Nasafi. قال المصطفى صلى الله عليه وسلم، manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yace innal hasada, hasada kada an yakuna kufran, ta kusa ta zama kafirci, domin mahasadi ba abinda ba zai ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya koma Madina, Yahudawa an kulla alƙawari da su kamar da muke magana a farko, sai yanzu magana ta zo. Amma me sai gani na manzan Allah? Wato sun ga manzan Allah yana ci gaba, tare da suna da littafi, suna da littafi, suna da Attaura, sun san Allah ya ce, amma sai da Ka'ab bin al-Ashraf yayi takakkiya tun daga Madina ya zo an maka gurin Larabawa mushrikai masu bautar gunki. Malam ba Yahude yayi gunki sujjada. Saboda mai? Saboda wai a ga bayan manzo Allah. Aka haɗa kai da mushrikan Larabawa da waɗannan Larabawa ƙurai a wannan munafanan Yahudawa, Banu Nadir da Banu Quraiza da Banu Qainuqa, tunda sira muke a kowane lokaci. To waɗannan su suka zo aka yi wa manzo Allah gangan ko na mutane 12,000 a zo a fidda manzo Allah daga Madina. Am yahsuduna nas, Allah ya ce am yahsuduna nasa, suna yin wa mutane hasada. Waye annasa? Ana Muhammadu Rasulullah. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi hasada ta kusa ta zama kafirci. Shi yasa kaka tsammanin malami zai faɗa ya ji, idan ya samu ciwon hasada zai iya take duk wani abin da ya sani saboda zai hasada ga wani, saboda yana hasada da wani. Duk alhairin da ya gani wani zai iya nuna ma ba alhairi bane. Menene ya ja wannan hasada? Allah rawa mu da ita. To wannan shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa. Lalle hasada abin neman tsari ce. Kai kanka ka nemi tsari, kar ka zama mahassadi. Kai ji daɗi idan alhairi ya bayyana ga wurinka. Kana an yakuna kufran. Ista'aza almusta'izu bismillahi tabaraka ta'ala, mai neman tsari ya nemi tsari da sunan Allah, min sharri jami'i khalqihi, daga duk sirrin gaba ɗayan halittarsa, gaba ɗayan halittarsa. Haza kana yadkhulu fihi al-laylu wa ma jama'a al-laylu. In an faɗi wannan da dare da abin da dare tattaro. Wa kana yadkhulu fihi nafasat, duk nafasat ma sun shigar da suke tofin. Wa kana yadkhulu fihi al-hasud, har mahasadin ya shiga ciki idan hasada. Walakin, amma duk da haka sai da aka fito da sunansa shi mahasadin saboda a kula. Wal hasadu, hasada min al kaba'ir al mubiqat, tana daga cikin mugwayen laifuka masu afka mutane a cikin wuta.
Wa kada an yakuna kufran, kuma kusa da kafirci ne. Wal hasidu la yasudu, mahassadi baya ci gaba har abada. Ko ya ci gaba sai ya faɗo, ko ya ci gaba sai ya faɗo. Ba a yin shugabanci da hasada, domin shugabanci ya gaji ungo-ungo. Masu ba zai yawa kwa komai ba, ba zai dai iya cicciɓa wani ba. Dan kullum shi kaɗai baya son ya ga motsin kowa, sai ya kasa bacci, ya kusan cewa ta motsa. Tana da alamomi da yawa, mun zo karatu irin wannan duk muna faɗanta. Tana da alamomi hasada. Mutum ya sai abu, maimakon ka ce Allah sanya alheri, babur ne, mota ce, menene, sai ka ji mutum ya ce irin wannan ko akwai sauran haɗari. Me ka sai ya ce wallahi ma sai ka ce irin wannan mota ce wasu suka shiga a hanya suka yi haɗari, ba wanda ya rayu. To me ka wannan? Me ka wannan? Shi ba mai hasada, kamar yadda za mu a nan gaba, yana ƙalubalantar Allah ne, domin ɗan adam yana biyayya ne ga wanda yake masa hidima. Shi ɗan adam in an masa ungo-ungo, an bashi, an ƙara masa, sai ya ji kunya, sai ya biyayya. To idan Allah ya ba wani abu, kai kuma ba ka so, kana nufin shi Allah me yasa ya bashi? Ba ka san Allah ya zama jagora kenan. Shi ba ka san Allah ya zama jagoran halitta. Ai jagoran halitta gaba ɗaya Allah. Irin waɗannan tana da yawa, hatta a cikin zamantakewa tana da alamomi. Na ba fasara baya kai, ko sana'a ake a cikin gida ta mataye, wata ta faro sana'arta rini-rini, ana samun kasuwa. Akwai wanda za ta fara dan Allah, akwai wanda kuma tana yi ne dan hasada, dan a tare a yi ragas, a daina sayarwa gaba ɗaya, kowa ya zai zauna a haka. Tana da yawa. Allah ya ɗaya yawa cikin hasidu ake. Allah ya ɗaya ya ce bari mu ƙarasa saboda lokaci. Idza hasada walakin khassahum bi dhikri ihtimama bi shanihim, wal hasadu min al kaba'ir al mubiqat, wa kada an yakuna kufran, wal hasad la yasud. Nan muka tsaya. Yaqul al arabu, larabawa suna da wata karin magana malam, suka ce al hasudu la yasudu. Wannan sun kaje nasin kalmomi ne. Tun mahassadi ba zai taɓa zama jagora ba, domin ba a yi jagoranci na gaskiya da hasada. In dai za a ga mutum ana binsa, ana binsa, suna su biyu sun koma su biyar, suna su biyar sun koma su 10, suna su 10 sun koma su 100, to ai da baibayi yake musu, baya son su sa bishi. Ai dan adam ba dabba ba ne. To ala su lan yasu ko la yasu. Li'anna al-hasida idza arada azala al-haqqi tabaraka wa ta'ala, sai kawo wanda muka faɗa cewa shi mai hasada ai yana kalubalanta Allah ne, kamar yana nufin tunda Allah ya ba wani kaza, Allah yana godiya, bawa yana buƙatar a gurin Allah, to yanzu Allah ya daina bayarwa saboda ya sauke Allah daga mukaminsa. Ya isa kuwa? Bai isa ba. Shi ne abin da ya kawo a nan. Allah ya kare. Yake cewa a wani hadisi nan da ya zo a cikin wanda Imam Suyuti ya fitar da shi a cikin Addar Mansur kenan, daga Imam Al-Bayhaqi a cikin Shu'abul Iman, daga Asma'i, Allah ya kare da gare shi, yake cewa balagani, hadisi ya isa mun, anna Allah azza wa jalla yaqulu, Allah yana cewa alhasudu adu ni'imati. Allah ne yake faɗa a hadisul qudsi cewa ne hasada maƙin ni'imata ne, ni'imata yake wa ƙiyayya, yana yin baƙin ciki da falalolin da nake baiwa halitta, bai yadda da rabon da ne ba, har yake ganin ban iya ba. Domin duk lokacin da kake ganin wani da aka bashi kaza ai bai cancanta ba, yau mu ce to wannan abin da ya gani ai mu ma za mu iya. To kafirai sun gaya manzo Allah wannan. Saboda haka shi ma yare ne na alamun hasada. Ko an zo ana faɗar wani mutum mai falala, wani yana da kaza, to wannan ma fa ai masu kaza sai a gari kaza, shege ce. Ina gaya ma wannan, ai na sha gaya muku wannan. Ana faɗar wani mutum mai daraja, an ce an yi wani a guri kaza ce, A da Allah kana neman wannan, ai sai a gari ka wannan ma me ka gani shine ita ce ta motsa, ko kuma wannan abin da kake gani mutane suna ƙwayo, ina abin yake? A'a, ka gan shi abin ne, mun gane ka. Yawa, ka ga da ban ga abin ba, da ba za ka ce ina abin yake ba. To shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa, yake cewa yana wato fishi ne da falalolin da nake baiwa bayina, wanda na rarraba a cikin bayina. Kuma ita kamar dai za mu samu a daidai mu Shawar Islam ya ce fal insanu jubila ala